Ya kira Abu Hurairah sai ce, zan maka wasiya da wasu ababe guda uku, duk halin da kake ciki a rayuwa kada ka yi sake a kansu. Waɗannan ababe a guda uku ka riƙe su riƙo na haƙiƙa. Bahaushe yana wata karin magana ya ce wai wanda bai da uba idan ya ji uban wani na masa faɗa to sai me? Shi ma sai ya saurara. Ba mu rayu da fiyayyen halitta ba, ya kira sahabin da ya gani yake son sa sai yake bashi wata hanyar tsira. Kaga idan muna da dabara mu ma sai mu ɗauki wannan abin mu riƙe shi hannu biyu. Shine yana cewa ausani khalili bi thalathin la ada'ahunna. Badaɗi na ya mun wasiya da wasu ababe guda uku da cewa la ada'ahunna hatta amut, shine kan na kuskura na rabu da su har na rasu. Ya kira ni ya ce ina maka wasiya da ababe guda uku Abu Huraira, har ka rasu kar ka kuskura ka yi wasa a kansu. Waɗannan ababe guda uku ka riƙe su hannu biyu. Ya ce saumi salasati ayyamin min kulli shaharin. Na farko, a kowane wata matuƙar kana halin lafiya kar ka kuskura a fara irgen wata ta ƙare ba kai akalla azumin nafila guda uku ba, ko Litinin Litinin, ko Alhamis Alhamis, ko kuma ayyamul bid, wato kwanakin farin wata 13, 14, 15 na kalandar musulunci. A duk wata da zai shiga ya fita kar ka yi sake, duk yadda kake ciki kada azumi guda uku su gagare ka. Annabi ya ce masa kar ka kuskura. Me ya dace mu yi? Mu ma sai mu ɗauka. In a cikinmu akwai wanda baya yin azumi uku a wata, to wallahi in yana da dabara yana jin wannan sai ya ɗauka ci ya riƙe shi ma daga nan kada ya ƙara sake. Kuma azumin nan tarbiyya ne, in baka saba ba haka zai riƙa baka wahala, kaman gudu ne wanda kullun yake cin abinci ya ƙoshi, kullun ana tuka shi a mota, an kace gudu ai har da aiki, amma in ya fara kaɗan kaɗan sai kaman ba shi ba. To azumi shi ma haka yake, idan ka sabar wa kanka da yi kaɗan kaɗan, in ya bi jikin kan an ce ka bari ma sai ya ga barin kaman wani punishment ake maka, kaman wata azaba ake maka. Na biyu ya ce wa salati duha. Manzo Allah ya ce mun da sallan walaha, a kowane hali kake ciki kar ka kuskura a ce baka yi shi ba a wuni. Duk wunin da ka samu kanka ka to kai sallan walaha a cikinsa. Za mu yi magana mai tsawo a kai. Mafi kankanta raka'a biyu, mafiya yawansa malamai sun kara a juna ilimi, wasu sun ce huɗu, wasu sun ce shida, wasu sun ce takwas, wasu sun ce 12. Hadisai sun fi goyon adadin guda takwas, amma in buƙata ta kara to akwai wanda suke ga akwai hujja akai, amma biyu zuwa takwas shi ya fi tabbata. Na uku ya ce wa naumin ala witirin, shine kar ka kuskura ka yi bacci ba ka yi witiri ba. Duk dare kar ka yadda sallan wutiri ya wuce. Sallan wutirin nan fa ba wai wajibi ba ne sai ka hada da shafa'i. In ma kana gajiye kuma ka san in ka kwanta ba za ka farka kai sallan dare ba, to ko a gaggauce ka dan yi nafila ita raka'a ɗayan in kai ta yayi. Mai da fiyen halitta yake gana na sai ce komi fa auturi, ta shi ki wutiri, ko ita kadai kai tollin tol insha Allah ta yi. Amma in ka hada ta da shafa'i raka'a biyun nan, to insha Allah wannan yana da daɗi, kaman ka girka abinci ne ka dan sanya dan manda a cikinsa. To kaga abun yana ƙara me? Yana ƙara zaƙi idan an yi. A ƙa'idan wuturi, wanda yake kokwanton zai iya ƙiyamun laili ko ba zai iya ba, to yayi gabanin ya kwanta. Wanda kuma yake da yaƙinin insha Allah zai tashi a dare, to ya bar wuturin ta zama ita ce ta ƙarshe. Amma in dai akwai kokwanto, to kada a yi bacci ba a yi wuturi ba. In ana kokwanto, ko da an tashi an yi ƙiyamun laili babu damu, amma wuturin ba sai an sake ba, sai a yi ƙiyamun laili ba sai an sake ba. Kai ta ƙarshe fi falala. Amma in ana kokwanton kar ma fa a garin neman ƙiba a samo rama, to sai a sallace ta. In an tashi a dare fa ni'ima, in ba a samu tashi ba al'amari insha Allahu ta'ala yayi. Wannan iya daga cikin falala na sallan walaha ce annabi ya kira sahabin da yake so ke cewa ina maka wasiya kar ka kuskura ka bar wannan ta kubuce maka a wani wuni. Haka fiyayyen halitta ya umurce.